Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna roƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya yarda mu yi aiki da ita, ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa kuma mu nisance ta. Kwana tashi dai yau kusan sati guda da faruwar wani al'amari marasa daɗin ji da gani sakamakon taho gaman da ya faru tsakanin jami'an tsaro FDS kinmu da gungun wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin Tasalita, wanda a sanadiyar wannan arangama muka yi asarar jami'an tsaro wajejen 230 da kuma waɗanda suka yi ɓatan dabo, wanda ake ce ma porté disparu. To abin baƙin ciki, abin asha, har yanzu shiru kake ji, ba batu ba labari. Ba a hito aka yi sanarwa ba, kuma ba a hito aka ƙaryatar da wannan batu ba, duk da cewa bayanai na ta hitowa sannu a hankali, 'yan uwa da amannan arzikin waɗanda abin ya shafa sun fara magantawa. Lokacin da makamancin wannan al'amari ya faru a Shinnagodar, babban hafsan sojojin ƙasa na wancan lokaci, Général de Corps d'Armée Ahmed Muhammad, marabus ya yi. Duk da cewa marabus kin nashi an yi ma abin lullubin tagulmus, aka taushe magana, ba a so ta hito hili ba har sai lokacin da aka samu maye gurbin shi da Salihu Modi. To miza ya hana na yanzu da suka yi ma 'yan Nijar ƙaryar cewa sun zo su kawo kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura, su yi marabus, tunda ta bayyana ba su iyawa, kuma nau'i na cin amana ya bayyana fili ƙarara, saboda kasancewar ko banda jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama, akwai waɗanda muka ce muku sun yi ɓatan dabo, porté disparu. Daga ciki akwai mayya-mayyan jami'ai da ake ce ma officier guda uku, waɗanda ake kyautata zaton cewa suna cikin hannun waɗannan ƙungiyoyi masu ikirarin ta'addanci. To ina za mu da wannan al'amari? Saboda a jiya kowa ya jiya da babban murya inda lauyoyin waɗannan sojoji suka yi kukan cewa lalle da gaske ƙasa ba ta da lahiya. Tabbas ɗaruruwan dubayen al'umma waɗanda ba su ci ba su sha ba, talakawa bayan Allah kenan, suna barin garuruwansu sakamakon barazana ta ta'addanci. A halin yanzu wajen miliyan 6,000 Nigelec ta yi asara. Kuma ba abin mamaki ba ne abin ya ƙara ƙamari ya zama miliyan 11,000, kasancewar tarayyar Najeriya ta katse wutar lantarki, wanda kuma wannan abu ya haifar da koma baya sosai a fannoni daban-daban na ci gaban rayuwar bil'adama. Ɓangaren kiwon lahiya sun kwatanta irin halin da ake ciki na tagayyara da salwantar rayukan da yawa daga cikin marasa lahiya, ƙananan yara da mata masu juna biyu da kuma tsofaffi, wanda sakamakon rashin wadatar wutar lantarki da yawa daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya. Haka zalika sun bayyana irin koma bayan da aka samu ta ɓangaren samuwar abubuwan masarufi, musamman ma abinci, wanda baya shigowa kuma wanda ke da kwai ya yi tsada, inda farashi ya ƙaru da kashi 15 cikin 100 saɓanin yadda aka saba ganin shi can farko. Ƙaramin misali, shinkafa daga jikka 10.5, yau zancen nan da ake ta kai jikka 17, kuma ko da kuɗinka sai da rabanka. Suka kwatanta cewa da gaske ne cewar da aka yi ƙasa ta shiga mawuyacin hali, haka nan ne. Idan aka diba iyaka da ƙasar Burkina Faso, wurin da ake kira da suna Kaya, idan aka diba gaɓar shigar da kayayyaki ta ruwa ta ƙasar Benin, Da dai sauran wurare da kayayyaki ya kamata su shigo. In aka game a jimilce, ba a rasa manyan motoci tireloli da yawansu ya kai 25,000 da ke kwashe da kayayyaki iri daban-daban, a ciki har da kayayyakin abinci. Kukan da waɗannan lauyoyi suka yi a gaban kotun CEDEAO na cewa hatta magunguna ba su shigowa. Bayyane take ga hili, ƙungiyar CEDEAO ta amince da abin da ake ce ma aide humanitaire, shigo da kayayyakin masarufi, tallafi na ba da agajin gaugawa. Amma me aka gani? Waɗannan sojoji suka yi mursisi, suka yi ƙememe, suka ce waɗannan kayayyaki ba su shigowa daga ƙasar Benin. Duka jerin waɗannan matsaloli da halin ƙuncin rayuwa da wannan ƙasa tamu da al'ummarta suka shiga, wane ne a sanadiyar shi hakan ta faru? Sai a ce waɗannan sojoji ne ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa General Tchiani da waɗanda suka ingiza shi masu goya mai baya, wanda suna nan suna yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da kuma iyalin shi. Maganar kullum muna faɗinta mai sauƙi ce, bugun ganga da lauje. A sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi, kuma a ba shi damar ya ci gaba da gudanar da ayyukan shi na jagorancin ƙasa a demokaradiyance, sakamakon yarda da amincewar da 'yan ƙasa suka yi masa. Kasancewar su waɗannan sojoji babu wanda ya aiko su, babu wanda ya ce su wakilce shi, cewar ma da suke yi 'yan ƙasa suna goyon bayan su magana ce wadda a iya kiranta ƙarya ce tubkekiya, saboda ana tursasa ma 'yan ƙasa, ana hana su 'yancin walwala da faɗin albarkacin baki. Kowa ya gani yadda ake kama mutane, ana tagayyarar da su, ana azabtar da su, an saka firgici da tsoro a cikin zukatansu. Amma sannu a hankali gaskiya na fitowa, ko ba ga bakin lauyoyin waɗannan sojoji ba, hatta su kan kansu sojojin. Inda shekaran jiya kusa kowa ya ji gwamnan jihar Damagaram na waɗanga sojoji ya ce babu lahiya a jihar nan, saboda tabbataccen zance yunwa za ta kwararwa, al'umma suna fama da ƙarancin abinci, damana ba ta yi kyawu ba, abincin mutane da na dabbobi ya yi ƙaranci. Tun ba a je ko'ina ba, mutane sun fara ɗanɗana kuɗarsu. Amma saboda tsabagen rashin son ƙasa da kuma kishinta da rashin tausaya ma 'yan ƙasa, har yanzu waɗannan sojoji a makabce, a gigice, sai ci gaba da dulmiya wannan ƙasa suke yi cikin halin ha'ula'i, duk da cewa ana ta gwargwada musu, ana jan hankalinsu, ana kwatanta musu cewa hanya in ta hana zuwa, to gar ta hana dawowa. Yanzu dai a takaicen takaicewa ta bayyana ga hili talaka ne aka game ma kai a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, kasancewar babu wasu kalamai na tausayawa da ke hitawa hatta daga cikin bakunan ƙungiyoyin ƙwadago, waɗanda su ma sun makabce, sun kurumce, sun gigice, sai abin da ba yiwuwa yau, ba yiwuwa gobe suke faɗi. Haka abin yake daga ɓangaren wasu nau'i na ƙungiyoyin farar hula da suke kiran kansu masu rajin kare haƙƙin bil'adama. Amma me aka lura da shi? Duka wannan kururuwa da son mai da ƙarya gaskiya da son mai da fari baƙi ba wani abu ne, tsabar son kai ne da kuma kwaɗayin samun muƙami da kwaɗayin samun abin duniya shi ne ya sha ma waɗannan mutane kai. To abin da za mu ce musu, ko da saka duna ban su wuri, kihi na ganin ka mai jan gora. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.